أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. Bayakin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Asabar 28 ga watan Shawwal shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 26 ga watan 4 miladiya ta 2025. Insha Allah ta'ala ci gaba da karatun littafin Muktasaru Shifa bi Tarikh Wakil Mustafa na asalin littafin Alqadi Iyad. Muna magana akan faslun fil hilmi wa ihtimal wal afwi ma al qudrati was sabri ala ma yakrahu. Fasalin da muke magana akan irin afuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da juriyarsa da kuma afuwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi bayan yana da iko na ya hukunta wadda ya masa ba daidai ba idan aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da baya so. Mun kawo ruwaya na Aisha radiyallahu anha da take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba taɓa bashi zaɓi tsakanin al'amura guda biyu face sai ya zama mafi sauƙi ma al'ummar su ciki. Sannan mun yi maganan Aisha da take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a tarihin rayuwarsa bai taɓa dukan mace da hannunsa ba a matsayin matarsa, kuma hakan nan bai taɓa dukan bawansa da hannunsa ba. Za mu tashi da still Aisha take cewa qalat Aishatu, Aisha take cewa radiyallahu anha, ma ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muntasiran min mazlamatin zulimaha qattu. Aisha take cewa tunda nake tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yi zaman aure da manzon Allah tsawon shekara 9. Annabi ya tayi tana yi shekara 9, kuma sun yi zaman aure da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya rasu ya bata na shekara 18, kaga sun zaman shekara 9 kenan. To shi take cewa tunda nake da Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin na matarsa, ban taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ya an taɓa zaluntarsa sai ce sai ya ɗauki fansa ba, ban taɓa gani ba. Duk zaluncin da aka Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ɗaukan fansa ma kansa. Malam takun hurmatan min maharimillah, tace matuƙar wannan abin da aka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai shafi wani abu na keta alfarmar Ubangiji ba. Idan ya zama an keta wata alfarmar da shari'a ta tsara, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa bari ba. Amma idan shi Annabi kawa laifi, shi ka zalunta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya ƙoƙarin sai ya rama, baya ɗaukan makansa fansa. Take cewa ma daraba biyadihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam a tayi rayuwarsa bai taɓa dukan wani abu da hannunsa ba, shi an qattu, bai taɓa dukan komai da hannunsa ba, illa an yujahida fi sabilillah, sai dai idan manzo Allah zai yaƙi na ɗauka addinin Allah. Ga manzo Allah ya ɗaga hannu yana sara ko yana suka ko yana duka, to an tafi filin yaƙi ne, a nan kan ba wanda kai manzo Allah ƙarfi da jarumta. Amma ba haka ba, Annabi ka ga wai an masa laifi ya ɗauki hannu ya daki mutum, ko an masa laifi ya ɗauki hannu ya daki yaro, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yi ban ji Aisha. Wa ma daraba khadiman qattu wala imra'atan. Aisha take cewa manzo Allah bai taɓa dukan mai masa hidima a gida ba, sannan bai taɓa dukan matarsa ba a tarihin rayuwarsa. Gashi dai Allah madaukin sarki ya ba mutum dama ya daki matarsa. Wallahi takafuna nushuzahunna faizuhunna wa hajruhunna fil madaji'i wadribuhunna. Allah ya ce matan da kuke jin tsoron za su iya muku tawaye, za su muku tutsu, Allah ya ce fa'izuhunna, ku musu wa'azi. Idan sun ji wa'azin shikenan, idan har sun ƙi jin wa'azin, Allah ya ce wahjuruhunna, ku ƙaurace musu a shimfiɗa in sun ƙi jin wa'azin. Idan ta gyara shikenan, Allah ya ce idan ta ƙi ji kuma wadribuhunna, Allah ya ce to ku dake su. Annabi.
Annabi sai ce dukan da ba zai fasa fata ba, ba zai karya kashi ba, ba zai ji mata rauni ba. Da hakan ma duk da shari'a ta ba da dama idan mace ta wa mutum laifi ya kai wayannan matakai guda biyun, an ba shi dama a mataki na uku ya dake ta. Amma shi take cewa manzo Allah bai taba dukan matarsa ba. Hakan nan masu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aikace aikace a gida da bayinsa suna masa laifi ba, ba sa masa laifi ba, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba dukan bawa ba. Lokacin da muke karatun a suwar, da muke karatun ashifaq abin nan kai shama'il, na kawo kissar sayyidina Anas ibn Malik yake cewa manzo Allah wata rana ya taba aike na, sai na daɗe ban dawo ba. Ka sa abinka da yaro, ya ce na fita sai na tarar da yan uwana yara suna wasa akan layi. To ni ma sai wasan ya shiga na, sai na tsaya na biye su muna wannan wasan. Da muke ta wasan, ya ce sai manzo Allah sallallahu ta jira na in ka masa abin, in ka masa abin ban kawo mishi ba. Lokaci ya ja, manzo Allah yana jira na can da manzo na dawo, manzo Allah sai tara shi zai yi alwala yana yin aswaki. Manzo Allah sai ce ba dan kisasi a lahira ba da sai na kwala maka wannan aswakin. To amma na sai na kwala maka wannan aswakin a lahira Allah zai yi kisasi ya ɗauki haƙƙinka a kaina, shi yasa ba zan dake ka ba. Anas ya ce nan ne na san manzo Allah yana cika sharuɗan abin da ya kamata in nayi wadda ya na kai manzo Allah ya dake ni, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗauki hannu ya dake ni ba. Wal hadithu an hilmihi sallallahu alaihi wasallam. Sannan mala yake cewa in muka zo maganan hadisai game da haƙurin Annabi sallallahu alaihi wasallam wa sabrihi da kuma kawar da kan manzo Allah idan an masa laifi, wa afuhi da kuma afuwar manzon Allah inda al-maqdirati, a lokacin da yake da iko da yalwar da zai sa hukunta mutum, ma ya ce aktharu min an na'ati alaihi, ma ya ce abu ne da yayi yawa mu ce duk zamu ma kawo su anan. Yanzu bari ba mu wani misali. Akwai hadisin wani mutumi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi yaƙi shi da sahabbansa, yaƙin Hunain ko Hunain. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙa'idar sahabbai dama idan za a je yaƙi, in aka zo ɗan masauki da za a ɗan yada zango, sahabbai suna baro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dauha, ita ce bishiya mafi girma mai inuwa. Sai su Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan rumfaka ko ƴar tanti ko ɗan bukkawa da zai zauna a ciki ya huta. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka samu masa wannan katuwar bishiyan, manzon Allah ya kishingida saboda gajiyan tafiya kawai sai bacci ya kwashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rataye takwabinsa a jikin wannan itaciyar da yake kwance karkashinta. To sai wani arni ya zo ya cire wannan takwabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana bacci. Dan motsin sa din sai manzo Allah ya farka. Farka da Annabi zai yi sai ya ce masa man yamna'uka minni, sai ya ce ya Muhammad, yau waye zai tsare ka daga ni dan kashe ka zan yi. Manzo Allah sai ya ce Allahu, ya ce ubangiji na shine zai tsare ni daga kisanka. Yana jin sunan Allah kawai sai jikin shi fara karkarwa, takwabin ya faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi a hankali, ba wani tashin hankali, ya je ɗauki takwabin sa ya riƙe a hannunsa. Manzala sai ya ce wa anta man yamna'uka minni. Manzala ya ce to kai kuma yanzu ga ya mun waye zai tsare ka daga ni. Sai ya ce ai na san ka ya Muhammad, kai mutum ne mai afuwa, mai karamci, mai kawar da kai, ba ka ra mugunta da mugunta kamar afuwa. Manzala ya ce je kana ma afuwa. Shi ya ɗauki makamin, inda ya samu dama kashe Annabi zai yi, dan bai ɗauka da nufin ya ba Annabi, ya ɗauka da nufin ya kashe manzon Allah. Amma da Annabi ya ɗauka, manzon Allah suna taunawa sai ga sahabbai ma sun zo, suka ce ya manzon Allah me faru? Yace kun ji kun ji kun ji yadda muka yi da shi, sahabbai za su cinye shi danye. Manzon Allah ya ce a ku ƙyale shi tafiyarsa, je ka je ka je ka je ka je ka, mutum ya tafiyarsa. Akwai ta kissa still ta wani mutumi arni ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki bashi a wajensa na wasu 'yan dirhamai. To ka san arni shi a kullum ƙoƙarin shi ne ya zai tozarta musulmi. Kawai shi kenan Annabi yana zaune cikin sahabbai da sai na Umar an kewaye shi, kawai sai ga wannan mutumin ya taho yana ta keta cikin sahabbai. Kai, Yaran nan wannan abu ne me yake ne? Yana ta keta cikin sahabbai, yana ta keta cikin sahabbai. Kawai sai ya zo ya tsaya kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, biya ni bashin da nake binka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ai na ga saura kwana 3 lokacin wa'adin mu yayi ko na ga jibi ne date na biyan bashin. Sai ya ce eh, ni yau nake so ka biya ni bashi na. Ya tsaya kan manzo Allah yana ta surutai. Sai na Umar ya tashi yayi kanshi, sai manzo Allah ya ce, a ya Umar ƙyale shi, innal sahibal haqqi maqala, ai dukkan wanda yake da haƙƙi akan ka yana da bakin yin magana, haƙƙin sa ne akai na bar shi mana. Sai na Umar ya ce, ya ma'aikin Allah, ai lokacin bai yi bai ce a'a ƙyale shi, ai da baya bi na kuɗi ai ba zai zo ya tsaya kaina min wannan ihun ba. Manzo Allah sai ce, bara ba Allah dakata Umar, kar ka dake shi, ƙyale shi. Sai Annabi sai ya ce, ya Umar, ka je baitul mali ka ɗauko adadin kuɗin da yake bi na. Aka ɗauko adadin kuɗin da yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya sa Umar ya bashi. Da suna Umar ya bashi ya ce irga, ya irga, ya ce kuɗinka ya cika, ya ce ya cika, ya cika, ya ce to amma ka san cewa alƙawarinmu da kai sai jibi ko gata ne ma? Ya ce ƙwarai. Ya ce amma na biya ka haƙƙinka ko? Ya ce eh. Sai su dakata kuma Umar, je ka baitul mali ka ɗebo dirhami 20 ka ƙara masa, wannan kyauta ce na bashi. Kaman wasa fa ya ga sai na Umar ya tafi, an iro kuɗi an zo an ƙara masa akan kuɗin da yake bi bashi, har ya tafi. Ya dawo ya ce kai ya manzo Allah, addinin ka addinin gaskiya ne, wallahi na musulunta. Kaga inda wani ne ba za masa wannan cin mutuncin har ya ƙara yi ma mutum goma ta arziki ba. Da haka shi manzo Allah mutum ne mai afuwa ƙwarai da gaske, mai kawar da kai. Wa hasbuka ma zakarnahu, mala ya ce ya wadatan maka iya abin da muka ambata maka na hadisan sama, mimma fi sahihi, wadda suna cikin Sahih Bukhari ko Muslim, wal musannafati thabita, da kuma hadisan da suke cikin musannafat wadda sun inganta, ila ma balaga mutawatiran mablaga yaqin. Mala ya ce wadda adadin su sun zo da gangan ku, wadda ke tabbatar maka yake baka yaqinin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne wadda ana da yaqini min sabrihi, mutum ne wadda zaka samu tabbatuwan tabbaci na haƙurinsa, ala muqasati Quraish. Mala ya ce bisa ƙeƙashewar zuciya da Qurayshawa suka nuna masa. Ka duba irin yadda Qurayshawa suka dinga wa manzo Allah makirci tsawon shekara 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin garin Makka, babu ranar da za a tashi face sai an kulla manzo Allah sabon makirci. Idan na yau aka kulla, Allah ya warware, wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Su shirya makirci, Allah ya warware, su shirya, Allah ya warware. Sai yasa Allah ya ce idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuru wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Allah ya ce mutanen garin Makka kullum suna cikin shawarwari da tsare-tsare, suna nan suna kulla maka kaidi na ko dai su kore ka a garin, ko kuma su ɗaure ka, ko kuma su ma kashe kawai kowa ya huta. Tsakanin uku nan da za su yi ɗaya, ko su saka a prison su ɗaure ka dindindin babu ranar fita, ko kuma su kore ka a garin, ko kuma su kashe ka kawai shikenan su huta, suna ganin su hutar da kowa. Tsakanin ukun nan suna yanki, suna shawaran za su yi guda ɗaya. Sai Allah ya ce suna shirya makirci, ni kuma a gefe guda yana maida musu martanin makircin da suke yi. Allah ya ce ni kuma na fi kowa iya dabara na maida martanin makirci. Allah bai ƙyale su ba. Da haka malaki cewa duk da irin fa yadda Qurayshawa suka nuna manzo Allah ya bushewar zuciya da kekashewar zuciya, manzo Allah wata rana yana sallah fa a cikin harami, ya zo ya yi sujjada a jikin ɗakin Allah, aka je aka ɗauko wani timbin raƙumi da aka feɗe, kayan cikinsa ya riga ya buga, ya wuni ya kwana yana ɗoyi. Annabi ya yi da aka zuba masa akan wuyansa, aka ɗaura masa hanjin a kansa, aka ɗaura masa tumbin a kansa. Nauyin tumbi ya sa manzo Allah ya kasa tashi, ruwan wannan tumbi ta zuba a cikin fuskarsa, yana shiga hancinsa da idonsa, ba wanda ya sai zo ya ɗauke masa. Nana Fatima aka je a gaya mata a gida, ta yi sauri to ta ture abin, tana gaya musu baƙaƙen maganganu. Da haka haka manzo Allah ya rayu da wayannan mutanen, yi cutarwan yau daban na gobe daban. Sahabbansa da suka yi imani da shi, sanadiyarsa aka kashe wanda za a kashe, su amma su Suhaib da an kakkashe su, wanda za a kora an kora, wanda za a kama a ɗaure an kama an ɗaure, wanda za a azabtar an azabtar. Shi ɗin ne dai kaɗai da yake yana da kariya na matarsa da kuma bafansa Abi Talib, ya sa ba a samu damar cutar da shi sosai ba, amma shi ma an masa illoli masu ɗimbin yawa. To duk da wannan ƙeƙashe zuwa ƙursha suka nuna masa wa adal jahiliya da kuma cutarwa na mutanen jahiliya, wa musabarati shada'id Sa'abatu ma'ahum, da kuma yadda manzo Allah ya dinga haƙurin aba hali mai tsanani da ya dinga fuskanta tare da wayannan mutanen. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga fuskantan issues da wayannan mutanen, event daban-daban wanda za su kunta manzon Allah, su cutar da shi, su masa illa. Ga sunan malai cewa ba abin da za a yi ƙirga su ba ne, ga sunan barcak. Shekara 10 haka manzon Allah ya sha wahala da su. Lokacin da manzon Allah ya tafi Ta'if, yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi a garin Makka, mutanen garin Makka sun ki karɓa. Sai to bari ya gwada waje ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai fita Taif, ya je wa'azi, mutanen Taif ma suka ki karɓa. Annabi ya dawo da shiga garin Makka, mutanen garin Makka suka sa road block a bakin gari, suka ce ba zai shiga ba. Da kana ciki, amma tun da ka fita to kuma yanzu baka isa ka shigo ba. Annabi ya zauna, wata ruwaya ta ce kusan kwana 3 yana wajen gari. Duk yadda za a yi Annabi ya dawo gari ya gagara. Can akwai wani mushriki, wani arni da suna shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin ya zama annabi. Sai je samu Qurayshawa ya ce ni na ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, ya shigo ƙarƙashin kariyata. Shine fa ji samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi to na ba ka kariya, ka dawo ka zauna ƙarƙashin kariyata. Annabi ya samu damar shigowa gari. A da Annabi ya shigo gari kuma sai mutum ya fara kawo shi ma wasu matsaloli daban-daban. Sai fara ce ya Muhammad, za ka daina da'awar da kake na Allah ɗaya ne, za ka yi na magana a daina bautan gumaka? Ya ce a'a, wanda kuma ba zai yi ba. Kariyar da kake tunanin ka bani ka janye ta. Yace idan fa na janye mutanen nan kashe ka za su yi. Annabi ya ce na ji, ka janye, Ubangiji na yana nan tare da ni, zai bani kariya. Mutumin ya zo cikin farfajiyar harami, ya samu tarin Qurayshawa suna zaune waje guda, ya ce musu to ku shaida, kariyar da na ba wa Muhammadu ni ma na janye. Da haka yanzu duk hukuncin da kuke ganin za ku ɗauka a kan shi, ku je ku ɗauka a kan shi, babu wata matsala, na janye, bayan da wani alaƙa da shi yanzu. Wanda yasa mutanen garin Makka suka sake samun wata dama na fara cutar da manzon Allah kuma fresh. Duk da wannan malaki cewa manzon Allah ya fuskanci ƙalubale masu ɗimbin yawa, amma ya yi haƙuri. Ila an azfarahu Allahu alaihim wa hakkamahu fihim, har Allah sai ke kai matakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu rabautuwa a kansu, kuma manzo Allah ya zama shugaba a kansu. Wa hum la yashkuna fi istisali shafatihim. Malai ce kuma su wayannan Qurayshawan fa ba su shakka na ko kwana ɗaya ko na sakan ɗaya game da irin cutarwa da suka wa manzon Allah. Ba wani mushriki da zaka tambaye shi cewa da Allah baka cutar da manzon Allah ba, zai ce a mun cutar da shi wallahi. Su ma ba sa shakka sun cutar da shi iya cutarwa. Wa ibadati hadra'ihim, kuma sannan sun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam taron dangi, taron dangi a babin yaƙarsa, taron dangi a babin cutar da shi, taron dangi a babin sa hana wasu ma karɓan addininsa. Duk wani abu da za a yi na ga an taru an cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen sun yi. Idan baka manta ba, in ba manta ba, mu duba yaƙin Gwalalu, yaƙin Ahzab da aka yi, sai da aka tara mutane 10,000 suka taho kwansu da kwarkwata da cikin garin Makka da kewayensa, aka nemo sojojin haya, aka nemo mutane ta ko'ina su zo su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma daga ƙarshe waradallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan, Allah ya maida su. Da haka wannan taron dangin sun wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine malaki ya mana cewa ibadati hadra'ihim, kuma dukkan wani taron dangi da za su wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun wa annabin na su ga sun masa illa, su ga sun kashe shi, sun cutar da shi. Fama zada ala an afa wa safaha. Malaki ce amma duk da haka wannan bai kai wani abu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam babu abin da ya kare su da shi illa ya musu afuwa, ya kawar da kai, ya musu rangwame, bai ce sai ya rama ba. Haba idan kai ne, ai ba ko ba za ka rama duka bai ka rama wasu. Waƙala lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya buɗe garin Makka, ya hau kan dandamalin ɗakin Ka'aba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa ma taquluna anni fa'ilun bikum, me za ku iya faɗa kuke tsammanin zan muku, me kuke ganin zan muku? Kun san dai kun min illa shekara 22 kuna cutar da ni, ana bar garin ma na kwa Madina ba ku daina min illa ba. Yau ku tara sahabbaina, gobe ku ƙwace dukiyarmu, gata ku zo ku yaƙe mu, citta ku mun kaza, na bar muku garin ma ba ku bar ni ba. To amma ku faɗa da bakin ku me kuke tsammanin zan muku? Kalu sai suka ce khairan, suka ce mu abin da muke tsammanin za ka mana shine alkhairi, ba mu yi tsammanin za ka mana sharri ba. Akun karim, suka ce ai ya ma'aikin Allah, kai mun sani dan uwa ne mai karamci.
Wabnu akhin karim, kuma dan dan uwanmu Abdullahi ne, baban kama mai karamci ne. Kaga sai yanzu suka san baban shi yana da baba mai karamci. In har za su yi tunanin babansa, ai bai kamata su masa wata illar ba ko in zai ci alfarmar ma mahaifinsa. Amma da hakan suka dinga cutar da manzo Allah, sai yanzu ne suka san cewa baban shi mai karamci ne. Da suka gansu gasa a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya kama su red handed zai hukunta su. Faqala Annabi sai ya ce aqulu kama qala akhi Yusuf. Manzo Allah ya ce ni to abin da zan faɗa shine iya irin abin da dan uwana Annabi Yusuf ya faɗi na cewa la tathriba alaikum al-yawm yaghfirullahu lakum wa arhamur rahimin. Ba ku da wani zargi akan ku, ba ku zargi tare da ku. Ina fatan Allah ya yafe muku. Allah shine fi jin kan masu jin kai. Izhabu fa antum mutlaqa. Manzo Allah ya ce ku tafi, na muku afuwa, dukkan ku na yafe muku abin da kuka mun ma dukkan na muku afuwa. Ba wai ku je ku ban yafe ba amma dai ba zara ba, yi min da kuka yi ma na yafe muku, na muku afuwa, ba magana fansa, kowa ya kama gabansa. A nan ne fa wasu bayan sun tafi gida suka dawo, wasu a hanya suka dawo, wasu a nan ma suka karɓa addinin musulunci. To shi manzo Allah buƙatarsa shine kawai a musulunta din. In an musulunta annabi ya ci nasara. Shi manzo Allah ba a san shi dama da ramuwa ba, an san shi da afuwa da kawar da kai. Wa qala Abi Sufyan wa qad siqa ilayhi ba'da an jalaba ilayhi al-ahzab wa qatala ammahu wa ashabahu. Ga kisan Abi Sufyan, Maliki cewa wadda Abi Sufyan shine mutumin da ya jagoranci tawagan mayaka da suka zo a yaƙin Gwalalo. Aka taru a Ahzab, aka zo awa manzon Allah taron dangi, a masa kamun kazar kuku. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗai ɗai shi da sahabbansa. A tahowar su plan ɗinsu shine ko kaza ba za ta rayu a Madina ba. Ba mutum ba fa, ba akuya fa, kaza sun zo ne su kewaye garin kawai, duk abu mai rai sun kashe shi. Wannan shine plan ɗinsu. Bayan sun wa manzon Allah wannan, aka je Uhudu, wa qatala ammahu. Abi Sufyan shi ya jagoranci wannan tawagar ta Ahzab, ya kawo su bakin garin Madina. Salman al-Farisi da ya ga hankalin Annabi ya tashi, ya ce ya ma'aikin Allah, mu a ƙasar mu can ƙasar Iran, idan irin wannan yaƙin ya zo mana wanda ya fi ƙarfin mu ba za mu iya ba, abin da muke yi shine muna tona rami ne, kandak, sai mu tona wawa keken rami mai zurfin da idan mutum ya faɗa ba zai iya fitowa ba, mai faɗin da idan mutum ya tsalle ba zai tsallakawa ba. Kuma idan za mu tona ramin sai mu jeho ƙasar ta cikin gari ba ta wajen gari ballantana su binne. Kuma idan muka samu guma-guma itace sai mu kunna wuta a ciki. Wannan sai zan mana tsaro. Shi haka za a yi ku Annabi sallallahu alaihi wasallam har da shi da kanshi ake tonar ramin. Wanda na kawo hadisai bai cak a lokacin da muke karatun shama'il, har da manzo Allah yake tonan kandakin. Abu Sufyan ne ya jagoranci wannan tawagar. Suka zauna a bakin gari da suka ga wannan ramin. Abu Sufyan shine kwamandan yaƙin, kuma shine sarkin Makka a lokacin. Ya ce wannan shawarar ba shawarar Balarabe ba ne. Balarabe bai san wannan dabarar ba, wallahi Balarabe bai iya ta ba. Wani ne daban ya ba Muhammadu wannan shawarar. Amma mu samu waje mu zauna tukunna mu shawarta ya za a yi. Aka samu waje a bayan gari, bayan rami aka zauna. Aka zauna a fili fetal, ana ta jiran har dai al'amari ya kasance. Daga nan suka dinga harba kibiyoyi, suka dinga harba kibiyoyi cikin garin Madina. A nan ne kibiyar su ta samu daman kashe wasu daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To can Allah madaukin sarki ya turo musu rihan, Allah ya turo musu iska mai ƙarfi, tanti tantin suka yi, Allah ya dinga turewa. Wajulan lam taraha, Allah ya ce da wasu sojojin da ma ba sa gani. Abu Sufyan kawai sai ya an ɗauki dutse an kwala masa a kai. Duwatsu kawai iska tana ɗebo tsakuwa tana ta bubbuga musu a kai. Tantin da suka yi yana ta faɗuwa. Idan suka ɗora tukunya za su yi girki, iska ya tambar da tukunyar, tuwon ya zube. Aka yi kwana ɗaya, aka yi kwana biyu, aka yi kwana uku. Abu Sufyan ya ce kai jama'a, ni fa ina ga yaƙin nan ba zai yi ba, zan koma, zan koma kawai. Suka ce a ka ɗan tsaya mana gani. Ya ce a to idan ba za ku tafi ba ni dai zan tafi, da haka wanda zai zauna ya zauna, amma ni kam kun ga tafiyata. Shine waraddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira.
Allah ya tsare ba ai yaƙin ba, ya tsare annabinsa, hankali ya kwanta. Amma kafin nan annabi da sahabbai sun shiga tashin hankali. Allah ya ce balagatul qulubul hanajir, zukata saboda tsoro har sun zo makoshi fa. Wata zunna billahi zununa, Allah ya ce kuna ta zace zace da Allah madaukin sarki cewa ya za a kare yaƙin nan, ya za a kare. Shi yasa Allah ya ce hunalika butuliyal mu'minu wa zulzilu zilzalan shadida. Allah ya ce a nan kam na jarrabu mu'minai kuma na girgiza su girgiza mai tsananin gaske. Munafikai suka dinga surutai, ina ta a dama mun sani ayi, yanzu gashi nan yan uwan shi za su kashe shi. Haka munafikai suka dinga maganganu kala kala, da kuma Allah ya maida kafiran shikenan suka kuma ƙara dawowa gindin annabi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam afuwa shi bai kore su ba. Malik ya cewa wa qatal ammahu, kuma shi ya kashe baffan manzon Allah sallallahu alaihi baffan annabi sallallahu alaihi wasallam a filin yaƙi. Shi jagoranci rundunar da ta kashe a babin nan amminsa Sayyidina Hamza, shi jagoranci wannan tawagar. Wa ashabahu, kuma shi jagoranci mutum 70 cikin manya-manyan sahabbai da aka kashe a Uhudu. Wa mathala bihim, kuma shine sa aka yi gunduwa gunduwa da naman sahabbai. Karo Sayyidina Hamza sai da fa aka fasa kirjinsa, aka fasa kundinsa, aka cire zuciyarsa, aka ba wannan matar. Fa'afa anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa afuwa. Wala tafahu fil qawl, da fa ya zo zai musulunta, da ya zo kafin ya musulunta, da suka yi aron gama da manzon Allah, gashi ga annabi an zo Fathu Makka, da yake shi dama mutum ne, Ibn Hisham a cikin Asiratun Nabawiyya da yake cewa Abu Sufyan dama mutum ne wanda shi a rayuwarsa in dai zaka bashi mulki to shi ka gama da shi kawai, yana son mulki sosai. To da aka zo za a shiga garin Makka, an tarar da shi a bakin gari. Sai manzo Allah ya masa dabara, annabi sai ya ce mishi, Abu Sufyan, kafin mu shiga magarin Makka, duk wanda ya shiga gidanka za mu bashi, za mu ɗaga mai kafa ya tsira. Ya ce, a ya har aya haka? Annabi ya ce ai an mayi. Kuma sannan wannan annabi ya yi ne don ya nuna darajarsa, shi ka san shi na burinsa shine ko a ji sunansa, yana son mulki kawai. Shi yasa manzo Allah ya ce man dakala baita Abi Sufyan duk fa amin, duk wanda ya shiga gida Abu Sufyan ya tsira. Abu Sufyan shi wannan yake so ko a bashi mulkin. To a lokacin da suke wannan maganar, annabi sai ya ce wai haka ya Abu Sufyan. Manzo Allah ya ce kai tanka ya kai Abu Sufyan, alam ya'ni laka an ta'lama an la ilaha illallah. Wai har yanzu Abu Sufyan lokaci bai da zaka gane cewa Allah ne kadai abin bauta ba gumakan kun nan ba. Faqala bi abi anta wa ummi. Abi Sufyan sai ya ce ya manzo Allah, ina baka fansan mamata, ina baka fansan babana, ma ahlamaka. Ya manzo Allah, wai menene ya kai ka juriya ne a rayuwa? Me ya kai ka haƙuri ne a rayuwa? Duk irin wannan barnar da na maka, amma wai yau magana ma kana min ya manzo Allah da tattausan murya kake min fa, kana cewa har yanzu lokaci bai yi ba da zan gane cewa Allah ne an bauta, ba zagi, ba hantara, ba suka, ba duk babu, har ma rarrashi na kake yi. Manzo Allah, wai me ya kai ka haƙuri ne kan a rayuwar nan? Wa ausalaka, ya manzo Allah, ni kan menene kai ka zumunci ne? Zumuncin da mu muka tsinka, muka lalata shi, muka du mini ba sani ba sabo, kai kuma ya manzo Allah yanzu kana ba mu alfarmar zumuncin, kana mana afuwa. Wa akramaka, ya manzo Allah, wai menene kai ka daraja ne? Wa kana rasulullahi abadan nasi ghadaban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗabi'arsa mutum ne wadda yana da nisan fishi. Kafin ka ji an ce annabi ya yi fushi, gaskiya ana ɗaukar lokaci, ana ɗaukar lokaci kafin manzo Allah ya fushi. Wa asrahum ridan, kuma idan ka fusatar da shi din zai ɗau lokaci kan ka ɓata masa rai. Idan kuma ka ɓata mishi rai din, ka ɓata mishi rai kuma kana zuwa idan kuka haɗu, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka samu ya mai maka afuwa ya manta. Sallallahu alaihi wasallam. Malai ya ce amincin Allah ya tabbata ga annabi sallallahu alaihi wasallam. A faslun fil judi, malai ce fasan da zai karantar da mu kyautar annabi sallallahu alaihi wasallam, wal ƙarami da kuma karamcinsa, wasakha'i da kuma nisantan abin da zai bakanta mutum rai, ko kuma daga lokacin da akwai wani abu da manzo Allah ya kana da bukatarsa, annabi sallallahu alaihi wasallam zai baka kafin ma ka roƙa, kana roƙa sai ce jika ya baka.
Wasamaha, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai nesantar abin da wani ya cancance shi. Duk abin da aka ce wannan haƙƙin wani ne, to manzo Allah za ga ya nisanci wannan abu, babu ruwan shi. Famar judu wal karam, malai ce idan aka zo maganan kyauta da karamci, wasaka da kuma nesanta abin da wani ya cancance shi, wa malaki cewa wasimaha da wasamahatu da kuma ciyarwa, malaki cewa ma'anihima wa ma'aniha mutaqariba. Malaki ce kamar ma'anonin su duk sun yi kama da juna, kamar ka ce abinci, tuwo, duk kusan ma'ana ɗaya. Wa qad farraqa ba'dhum bainaha bi furuqin. Malik cewa wasu malamai amma sun dan bambance tsakanin kadan kadan. Misali, fajalul karama, sai suka ce shi karamci al infaqa bi tibin nafs, shine ka ciyar da mutum ranka yana so, ba dole ba. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran. Allah ya ce suna ciyar da abinci ne ransu yana son kuɗin fa, su ma suna son abincin amma suke ciyarwa. Allah ya ce suna ciyar da miskini, suna ciyar da maraya, suna ciyar da fursunan yaƙi. Allah ya ce har ma suna cewa inna ma nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Za su na cewa muna ciyar da ku ne fa dan Allah, ba ma buƙatan wani abu na godiya a wajen ku, kuma ba buƙatan ku saka mana. Ibtiga a wajhillah, kawai muna yi ne dan mu samu yardan Allah. To malai yake cewa da haka shi alkaram shine ka ciyar da mutum abinci ranka yana so yana ƙauna. Fama ya azumu khadruhu wa naf'uhu. Malai yake cewa to fama ya azumu khadruhu wa naf'uhu. Malai yake cewa to menene kai zai kai darajar wannan kuma menene kai amfani irin wannan ciyarwar, menene kai ta daraja ya kai ta amfani? Ka ba mutum abu na abinci ko kuɗi a lokacin da kake bashi ranka ba a ɓace ba, fuskar ka ba da canza ba, yana ganin kana fara'a kana murna ka bashi, kana jin daɗi, yana jin daɗi zaka bashi, kai ma kana jin daɗi zaka bashi, shi kanshi ya san bai cutar da kai ba. To irin wannan malaki cewa ya fi daɗi. Malaki cewa sammuhu aidan hurriya, ana ku haka ya ce ko ana sa masa suna al-hurriya, kuskure ne. Jur'a, asalin littafin ashifa din, wa samuhu aidan jur'atun wa huwa diddun nadala, shi ake cewa ba hurriya ba ne, jur'a ne a wajen. Wannan malai shine malamai suke cewa jarumta, shine kuma kishiyar kaskanci. Mutum ya zama jarumin da ya fi ƙarfin zuciyarsa, ran shi yana son abu yana ƙauna, amma zai danne ran nasa, zai danne. Ka san wa inna wal hubbil khair la shadida, da akwai son kuɗi, amma hakan zai haƙura ya cire ya bayar. Kai wannan jarumi ne, jarumi ne. Shi yasa ma yake cewa kishiyar kaskanci. Wasamaha shi kuma tajafi amma yastahiqqu almar'u inda ghairihi bi tibi nafsi wa diddu shakasata. Malaki cewa shine nesantar abin da wani ya cancance shi inda ghairihi a wajen waninsa, bi tibi nafsin, da ransa yana so. Haƙƙinka ne, ka cancanci a baka, amma yana wajen wani. Ka cancanta fa, wannan ba sabanin karam, karam ba haƙƙinka ba ne, wannan haƙƙinka ne yake wajen wani, amma lokacin da zai baka ya baka ran shi yana so. Kamar misali zakka, ai haƙƙinka ne, kana talaka a baka. Dangi guda takwas ɗin nan, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amina alaiha wal mu'allafati qulubuhum fi riqabi wal ghairi fi sabilil sabil farita min Allah, haƙƙin su ya ba su. To amma wani zai ba da zakkan ma sai ya bata rai, zai bata rai, ta fushi, ya ta surutu. Kawai shikenan mutane ba ku san kuma sai dai kun an tara kuɗi ku zo ku ɗauka a zuwa ɗauka a baku, ba ku san ya aiki neman kuɗi da wahala ba. A haƙƙin su ne fa. To shi a sakawa shine mai haƙƙin ka bashi haƙƙin sa ranka yana so. Malai ce wa diddu shakasata, malai ce shine kishi yake kishiyanta mummunan mu'amala. Akwai wanda haƙƙinka ne zai baka amma sai mummunan mu'amala. To lokacin da haƙƙinka ne zai baka amma sai baka rai yana so, shi ake cewa as-samaha. Kamar misali zaka fita zaka ba wa iyalinka kuɗin cefane, ai haƙƙinta ne ka bata kuɗin da za ta yi girki ko, amma wani sai ya bata sai yayi bala'i. Gashi da Allah gafara can, kullum baki da aiki sai dai kawai kaza ya ƙare, kaza ya ƙare, yaushe ma na siyo, yaushe ma aka kawo, yaushe ma aka yi kaza. A in tana albazaranci wani layi daban ne, idan ba ta albazaranci kuma a gidanka ya ƙare, ai dama ka ajiye ta ne zaka ciyar da ita ko. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd bima anfaqu min amwalihim. Haƙƙinka ne ka ciyar da matarka, dole ne ka ciyar da ita, wannan wajibinka ne. Ita ba da mata ciyar da kanta ba, kai da ka kawo ta za ka ciyar da ita, wannan dolen ka ne kawai.
Da haka to ana so idan zaka ba mutum abin da haƙƙinsa ne, ka bashi kana fara'a kana murna. In akwai barna ba laifi ba ne, ba laifi ba ne akwai barna da haka yake buƙatan a gyara, to nan ba laifi ba ne a gyara ta hanyar da ta dace. An gane? Ana resolving issues na aure. Akwai littafi sukutun Fiqhul Usra na Dr. Salih Al-Munajjid, ya ce idan za a warware rikici tsakanin miji da mata, ana so a yi warware shi amicably, amicably. Kuma a koda yaushe ana so miji ya dinga fahimtar wace irin mata yake zaune da ita. Yasa Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, kuma mu'amalance su mu'amala ta dacewa. Idan kana tunanin mace ta zama irinka, a to sai dai in ka sake ta ka auro namiji, in har hakan zai yiwu. Kuma da a ce muƙaddara shari'a ta yadda a auri namiji, da ba wanda ya isa ya aure. A to Malam Abbas, ga yamun yanzu aka ɗauki gardan shekara 40 ka kulle shi a gida ka ce kar ya fita ne, ya yi sati zai je anguwa sai ya yi ƙaramin murya ya tambaye ka, zai kawo to ya tsugunna ya ajiye, zai zuba ma ruwan wanke hannu ba a ka cokali ba, ka yi masifa ka yi ihu, ƙato zai yadda? Ai ba zai yi ba. Ai su ne da kake ganin su masu rauni su suka iya haka din. Kana masifa ana baka haƙuri. Haba, amma wani katon ka fara masa masifa kan karwa kiyama gware. Wallahi alazim. Allah. Eh, ai sa ga Allah sarki mu yayi multiplying din mu akan su by 3. A halittar dan adam mace da namiji kaso 100 ne, namiji na da kaso 76.4, mace aka bata kaso 23.7. Ka ninka ta sau uku fa. A kaso 100 kai kaso 100 an raba gida huɗu, kai uku aka baka, ita aka bata ɗaya. Shi yasa Allah ya ce hamalatu ummuhu kurhan ala kurhin wahanan ala wahanin. Mai rauni ce dama, haka take, haka Allah ya yi ta. Shi yasa manzo Allah ya ce masu rauni ne kuma more su da raunin su a haka. Shi yasa aka ba mu su, sai mace ta yi wata tana gida bata fita anguwa ba. Dan biya ka ce kai ba za ki je ba, ta ce to mai gida, kuma ta koma ta zauna. Babanta ba lafiya, ka ce ba za ta je ba, ta ce to, sai ta mai addu'a Allah ya bashi lafiya. Yanzu mu ta ce baba na so in zo amma kuma uzurruka sun min yawa, ba za ta ce kai ka hana ta zuwa ba. Sai ta ma koba ta rufa maka asiri. Na ji jikinka ba daɗi, ina ta ƙoƙarin zan zo zan zo zan zo, to amma ka san abun namu, ga makaranta ga wa, in na dawo ko baba na gaji ga girki, ta mai kwane-kwane dan kar ka yi laifi. Da kuma kana nan kana ta hura hanci. Eh fa na eh, shi yasa wani malami akwai littafi da ake ce masa Dalil Muslimul Muyassir. Dalil Muslimul Muyassir, a ciki akwai inda ya magana akan al'usratul muslima, zamantakewar gidan musulmai yadda ya kamata su zama. Yace inda a ce mutane za su dinga koyi da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, gidan aure zai wa maza daɗi, zai wa mata daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ganin barna yayin shiru, amma kuma yana ware ta inda ta dace. Ai ya tarihin manzo Allah su da aka taɓa samun case da ya kira Abubakar ya kira Umar. Shi ma lokacin ya shafi wani abu ne da ya shafi tattalin arzikin manzon Allah. Suka ce yunwa ta yi a gidan nan ba za su iya zama ba. Amma duk case Aisha za ta riƙe manzo Allah ai ta caciri har ya makara sallan asubahi. Amma in ya fito sai ce mamarku. Akwai da ya ce as-salatu ya rasulullah, as-salatu kai mai haka annabi ce yake yi, as-salatu khairu minan nawm, ɓangaren ɗakin Aisha. Annabi ya ce mamarku ce ta hana ni fitowa, an dan ya mutsa ne. Amma ka duba da ya fito fa cewa yayi mamarku, bai ce Aisha ba. Kun gane karamcin? Ko da ana rikicin ma dai tana da wannan alfarmar na dai ita mace ce za a girmama ta. Shi yasa wani malami yake cewa idan aka inda Allah madaukakin sarki bai ce wala tankiu azwajuhum min ba'di abada ba, mu'amala ta zamantakewa na rayuwa ba wanda zai iya da matan annabi. Sati dai za su ce ba za su iya ba, ka sake su. Mace zama da manzo Allah, da irin haƙurin manzo Allah, da jurin manzo Allah, kai ka zo ka ɗauka aya tana za ka fara. A mutanen mu ne yanzu ma wani da aka samu mutumin da ya san Allah, ya san annabi, ya san ciwon kansa, ya san dattaku, ya riƙe mace daga mijinta ya mutu wani ya aure ta, kullum sai ta kira sunan mijinta yi salatin, ta kira sunan cikin carbi tana mai salati, tana mai addu'a ko Allah sarki da wani ne da baya mun haka, da wani ne baya mun haka, da wani ne baya mun haka, wani kan shi kan baya mun haka, ana ta ma Hausa kuma ga gani ba. To manzo Allah haka yake, haƙƙin su ne, amma annabi idan zai ba mace haƙƙin ta, annabi sallallahu alaihi wasallam da fara'a da murna yake ba ta haƙƙin ta sallallahu alaihi.
As-saka'u, malai ce suhulatul infaq shine sassauta wajen ciyarwa, wa tajannubi iktisabi ma la yuhmadu, da kuma aikata abin da kuma tajannubi iktisabi, da kuma nesantan aikata abin da a ƙarshe ba zai yi kyau ba. Wa huwa judu wa huwa diddu taqattur, malai ce shine sakin fuska wanda yake kishiyantan fushi. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai baka abu fa fuskar shi a sake, yana fara'a yana murna. Abu fa zai baka amma yana fara'a yana murna, yana murna yana fara'a, zai baka abu. Ku tuna sahabin da ruwaya shi cikin Muwatta Malik, sun tashi da safe da iyalin shi ba su da abinci. Sai ta ce masa, mai gida, me za a dafa? Ya ce mata, to kin san dai gashi ba ni da kuɗi, ba ni da abin da za mu ci abinci. Sai ce to ka je wajen annabi mana, ba duk sahabbai suna zuwa annabi ba su abinci idan ba su da shi? Ce mata, a nauyin yawa annabi yawa, wane ya je, wane ya je, wane ya je, ni ma in je. Ta ce to ai ba kanka farau ba, kuma kai baka taɓa zuwa ba sai yau. Mutumin dai baya son zuwa ta hura mar wuta da ya ce to bari ya je. Yana zuwa dadan inda annabi yake, ya tunkaro manzo Allah gadan gadan. Kawai sai ya ga wani sahabi da manzo Allah shi ma ya zo riƙe annabi kuɗi, gidan shi babu abinci. Annabi sai ya ce mishi, wani na gaya maka ba ni da shi, ka ƙi ka tafi. In akwai ai ba zan hana ku ba, dama in ina da shi dan ku nake ajiyewa, kai haƙuri babu. Wannan mutum yana zuwa sai wayinci. Kaga akwai yanayin da mutum da zaka gani kana gani ka san akwai abin da ya zo daban ai. Yana zuwa sai manzo Allah ya ce, kaga wani? Sai ce, ai manzo Allah na zo in gaishe ka ne. Annabi ya gane, sai ya ce to babu kuma, na gode. Bayan ya tafi, annabi sai aika aka kira shi, sai ce na san abin da ya kawo ka, ba gaisuwa ne ya kawo ka ba. Ka je ka shagon wani a kasuwa, ka ce in ji ni ya bani bashin gari da kaza da kaza. Annabi ya mai cefane shopping mai kyau, ya ce ka ce mishi ni ya ba wa bashin, bashin yana kaina. Ya lissafa kuɗin ya gaya mun, in na samu zan aika masa. Kai kuma ka karɓa kar ka nuna ka naka ne. Kaga yanzu kamar annabi ya karɓo waye, amma annabi ce in ka zo sai ka wuce da shi gidanka ka ci. Ka duba fa, annabi bai yi yadda ma za a gane cewa shi ne zai ci ba, shi wannan aka karɓa bashin ba. Wani ciyarwa ne fa wannan daɗi. La ilaha illallah. فكان صلى الله عليه وسلم لا يوازى في هذه الأخلاق الكريمة ولا يبارى. ما ليش من الله صلى الله عليه وسلم gaskiya babu wani mutum da zaka iya auna shi a babin kyauta da karamci. Malice kuma babu wani wanda zaka ce zai iya gwada tsayar da manzon Allah a babin wayannan halayen. Bi hadha wasafahu kullu man arafahu. Malice duk wanda ya san manzon Allah da irin wannan ɗabi'un ya sifanta manzon Allah. Misali, fa an Jabir bin Abdullahi qala, Jabir yake cewa masu da Nabi sallallahu alaihi wasallam shin fa qala la, ba taɓa roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu ya ce a'a ba. In ka roƙi manzon Allah abu, in akwai ya baka, idan babu ya ce ka zauna. Idan ka zauna can ba a saba, ya ce to je ka wajen wane ka ce ya bani bashi, in ya bani ni ka karɓo, kai sai ka wuce da abin gidanka. Annabi dai ba zai ka zo ka roƙe shi ya ce maka a'a ba, baya ci alaba da sa'a. In dai mai roƙo ya zo ya roƙo annabi bashi yake yi. Wa qala ibn Abbas, dan Abbas ya ce kana nabi sa ajwadan nas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai kyauta bil khairi, wajen ciyarwa da dukiya da kyauta, bil khairi wa ajwada ma yakunu ma kana fi shahr Ramadan. Kyautar manzo Allah kuma tana ƙara karuwa a watan Ramadana. Wa kana idza laqiyahu Jibril alaihi salam ajwada bil khairi min ar-rihil mursala. Idan Jibril ya zo manzo Allah za su yi bitan Qur'ani a watan Ramadan, kyautar manzo Allah ƙara karuwa take, ninninka ta yake kawai. Wa Anas anna rajulan sa'alahu, Anas wani mutum ya tambaye shi, fa adahu ganaman, ya ce wani mutum ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya bashi tumaki baina jabalain, tumaki ne fa. Akwai ashab hanya tsakanin duwatsu biyu, nan dutsi nan dutsi, dan hanyar da ke tsakani sai zama tumaki ne iyakan lanka. Wasu malamai suka ce sun kai tumaki 200. Sai ce ya manzo Allah, ina ma dan bani dan tumakai mana a nan. Sai manzo Allah ya ce kana so ne? Ya ce manzo Allah ina so mana. Annabi ya ce ba guda biyu ko uku ba, ka ɗauka duka ma na baka. Aha, shi na gana abin kaman wasa fa. Ce duka kuma? Annabi ce daga nan zuwa ƙarshe duka ka kwashe an baka. Farja ila baladihi wa qala, mutumin nan ko ya ga ya kora ba a ce ya dawo da shi ba. Da ya je garin su sai ya ce aslimu. Kuma mutum fa lokacin arni. A wata riwaya ma annabi ya ga yana ta kallon abin ne. Sai manzo Allah ya ce mishi hala ko kana so ne? Sai ya ce waya manzo Allah waye zai ki? Sai ce kana so in baka? Ya ce ina so mana ya manzo Allah. Ya ce ba na baka.
Sharuka da wasa ake yi. Ai kaga yanzu ne a ce kai da Allah, kai baka san wasa ba, ya za a ɗauki wannan abu a baka duka? Sai kuma ya kora har garin su, ya ce mutanensa ku musulunta, fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha faqa, man la yakhsha faqatan. Yace wallahi Muhammad na ba da kyauta, kyautar mutumin da baya tsoron talauci. Shi yanzu kaga kyautan Annabi ne ya jawo shi musulunci. Mutanen shi ya san masu son kuɗi ne, in suna son kuɗi su zo musulunci za su samu. Wa ba gaira wahidin mi'atan min al-ibli, ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, Annabi ya ba su kyautar raƙuma sama da ɗari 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 ɗari. Na kawo ne ruwayin barjak a Shama'il. Wa ba Safwana mi'atan thumma mi'atan thumma mi'a. Manzo Allah ya ba wani mutum mai suna Safwan raƙumi 100. Ya je ma Annabi godiya, Annabi ce a ƙara mai 100n, a ƙara mishi 100. Ya ce manzo Allah ya ga mutumin yana godiya, hankalin shi ya tashi. Annabi ce ƙara mishi wasu 100. Raƙumi 300 fa. Yanzu raƙumi ɗaya ana maganan raƙumi 100 ana maganan miliyan 200 da wani abu fa, miliyan 200 da wani abu. Kai yanzu da aka ba kuɗin raƙumi 300 kusan miliyan 700, kai da talauci ai ko kai ne ƙuddar na san kun yi ban kwana. A baka miliyan 300 ga talauci, a sai dai mukubur za ku na kunnawa da wutan. Musan mukubur ba? Sai dai za a hura wuta a gidanka ce matarka a ɗebo kuɗi a sa ya zama kamashi, sai dai haka za ku kona kuɗin. Amma dai me zaka ci, me zaka sha, kai waye kai waye, ai zai yi ya kashe miliyan 700 da garaji ai. Ko ya jallaba ko za ta kasa da wuri miliyan 700 ba.
Allah ya sa bai da talauci a cikin Allah bai kaddara masa talauci.
Eh, kuma gaskiya wallahi idan Allah ya kaddara masa mai jinin talauci ne, wallahi sai ya karar da kuɗin. Kuma ya waye gari yana tafiya da wando a fashe, takalmi a huje. Idan ana ba da labari sai ana cewa kun ga wannan tsohon multimillionaire ne, tsohon multimillionaire ne. In zai ba da labari ya ce Allah sarki duniya, ai akwai lokacin da muka riƙe kuɗi ai, amma yanzu gashi ya zama matsiyaci bai da konera. Eh, to manzo Allah ya ba da. Wa hadhihi kanat khuluqu, hakan nan ma ya ce halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke qabla an yub'ath, tun kafin a turo shi da annabta. Haka manzo Allah yake da kyauta tun kafin ya zama annabi. Wa qad qala lahu Waraqatu bin Nawfal, Waraqa bin Nawfal, wannan maganar da mala ya ce Waraka ne faɗa a ruwaya da ke cikin Sahihain, ba maganar Waraka ba ne, maganar Nana Khadija ne. Cha innaka tahmilul kalla. Nana Khadija lokacin da suka je Waraqa bin Nawfal baffanta, aka dawo manzo Allah zuciyar shi tana bugawa ya tsorata. Ta ce ya manzo Allah lan yukhzika Allahu abada. Ta ce ya ma'aikin Allah, ta ce ya Muhammad, ubangijinka bai taɓa tozarta ka ba. Ita ce innaka tahmilul kalla, haƙiƙa lalle kana ɗaukan nauye-nauyen da ba naka ba. Akwai ɗawainiyoyin da ba na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, amma manzo Allah sallallahu yana ɗauka nauyin marayu, nauyin gajiyayyu, nauyin marasa shi, duk Annabi zai lafta a kansa kawai ya gari ya sauta bayin Allah. Wannan batun kafin manzo Allah ya zama annabi. Wa taksibul ma'dum, kuma kana samun ma wanda bai da shi ka samu masa abin yi. Ba za ka samu mutum gashi bai da sana'a bai da abin yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai hozilin ya fafutuka ya nemo masa abin da zai yi dan ya riƙe kansa da iyalansa. Waradda ala Hawazina sabayaha, manzo Allah ya maida Hawazinawa fursununsu da ya kama, wa kanu 6000, fursunoni 6,000. Na kawo ruwayan nan ita ma a karatun da muka yi a Shama'il, wadda ba ku manta ba, manzo Allah ya kama fursunoninsu 6,000, ya kama dabbobinsu. Daga baya suka musulunta, suka ce manzo Allah mun musulunta, mun zo ne ka taimaka mana ka bamu abin da ya kwata a hannunmu. Sai zai ce tsakanin biyu ku zaɓi ɗaya, ga matanku da yaranku a gefe guda, ga dukiyarku a gefe guda, ɗaya zan baku. Suka ce to ya manzon Allah, idan muka karɓi mata da yara ko babu kuɗi da ya za a yi rayuwa? In muka karɓi kuɗi kuma ya manzon Allah, to kuma zan bar matanmu da yaranmu cikin bauta ne? Annabi to ku zaɓi ɗaya. Annabi ya musu wannan, suka ce ya manzon Allah mutu mu haƙura ba mu matanmu da yaran namu. Annabi to na hannuna a take manzon Allah ya ce na hannun Bani Abbas dangin manzo Allah ya ce dukka wanda ya san na raba bayin Hawazinawa na bashi, ya tattaro a maida musu kayan su. Kawai kabilu ma suka dinga zuwa, ya manzo Allah mu ma gana mu a maida musu, mu ma gana mu a maida musu, mu ma gana mu a maida musu. Sai wata kabila ta ce to su ba za su mayar ba, dan tsakanin su da su akwai cakwakiya tun a jahiliya. Yanzu sun samu dama, suka ce ba za su mayar ba. Manzo Allah sai ya ce to abin da za a yi, ni na musu dabara na ce dama idan an yi sallah su tashi su roƙi Annabi ne ba su plan ba. Ya ce to kabila kaza ba lalle ta yadda ba, amma idan abin da za a yi ku zo masallaci in mun yi sallah sai ku tashi ku roƙi alfarma, ni kuma ina wajen sai in dan sa baki. Haka kuma aka yi, ana sallah suka tashi suka roƙi alfarma, wannan kabilar suka ƙi. Manzo Allah sai ya ce to abin da za a yi shine Ni zan sa baki, zan shiga tsakaninku da su. Ku ba su matansu da yaransu da ke hannunku, ku mayar musu. Ni kuma na muku alƙawari adadin abin da kuka bayar, idan na samu fursunonin yaƙi an ji yaƙe-yaƙe, zan mayar muku. Kaga annabi ya yi balancing, ya faranta wa'annan rai ko bai cuci wa'annan ba, sallallahu alaihi. To shi haka yake, burinsa kawai ga ya cire mutane a damuwa. Wa qala Abbasa min adh-dhahabi ma lam yutiq hamlahu. Manzo Allah wata rana ya ga bafan shi al-Abbas yana da buƙata kuɗi, sai manzo Allah ya ce, hala dai Abbas, kamar kana da buƙata. Ya ce, wallahi ya Rasulullahi, za a dan samu wani abu da ina so. Annabi sai ya ce, to babu damuwa, kawo rigarka. Abbas ya buɗe gaba rigarsa, annabi ya sa aka dinga ɗauko ɗanyen gwalagwalai ana zuba mishi, har sai da Abbas da aka ce ya miƙe kasa tashi. Gwal, ɗanyen gwal, yanzu gram ma nawa ne? Ana magana kusan 110 ko per gram. Aka dinga zuba masa ɗanyen gwal sai da ya kasa tashi ya tsaya. Kuma annabi bai shiga da gwal ɗaya gida. Akwai ta riwaya fa da wata rana an kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dirhami 90,000. A wancan lokacin 90,000 dirhams a wancan lokacin, gado CBN rate ma kusan 500 and wani abu ne yanzu ba dirham. Aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 4.5 million ko in ka duba CBN misali, in ka ɗauka ma akan dirhami 500 da wani abu misali, in ka duba 90,000, 4 times 5 ba 45 ba, 9 times 5 45 ba, ka kusan 4.5 million. Annabi da aka kawo mishi yana zaune akan taburma, aka juye mai kuɗin. Da aka juye mishi kuɗin, wallahi annabi bai shiga da dirhami ɗaya cikin gida ba, a wajen ya rabar. Wasu sabai suna ta ba zai dan rage iyalinsa ba, shi ma fa gidan shi babu abinci fa. Annabi ya tashi ba dirhamin da ya rage kwandala, komai ya rabar duka. Wal khabaru bi judihi wa karamihi kathir. Malai ce dan ana maganan karamcin manzon Allah da kyautarsa, malai ce wani abu ne mai dimbin yawa da gaskiya aka ce za a ma tsaya a ta lissafi, malai ce hadisan za su ma yi yawa. Allah ka ara mana harin manzon Allah, ka san mana ya hayyu ya qayyum. To sai mu tashi fasalin fi shaja'ati wan najda. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Na'am, malam, wannan aya na suratul Isra da yake cewa.